There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shine zaluncin da an kai muna. Ƴan uwanmu musulmi cewa la ilaha illallah, an kashe su kashin gilla, kowa babu mai buƙatar sai an yi mai ta'arifin abin da ya faru Filato. Ko akwai mai buƙatar sai an yi mai ta'arifi? Abin da ya faru Filato ganganci na da ganganna, kuma duk wata kururuwa da kuka jan ana yi kururuwar banzata. Manyan arewa shugabanni da suke kururuwa, kururuwar banzata. Ina faɗin wannan magana ina maimaitawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa muna haɗari na zubar da jini. Akwai hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi ishtaraku ala dammi mu'minin la akabbahumullahu fin nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna ahlas sama'i, da halittun sama, su halittun sama? Mala'iku, wa ahlal ardi, da halittun ƙasa, mutane da aljannu. Manzo Allah ce da za su yi tarayya fi dammi muminin, a cikin jinin mumini, a kashe mumini ƙwara guda, mi za a yi musu? Manzo Allah ce la akabbahumullahu fin nari, da Allah ya jikke su a cikin wuta. Hadisi ne ingantacce. Kenan manzo Allah na nuna jinin mumini guda yana iya sa Allah ya yi fushi da al'umma, amma ku diba yadda an kawa musulmi kashin kaskanci. To amma akwai huɗubar shaidan da ake yi, shine mi? Ai musulunci addini ne na zaman lahiya. Akwai mai musun addinin musulunci addini ne na zaman lahiya? Babu. Amma abin da ka faruwa Filato, cewa a yi hankuri a bar abin ya wuce, wannan kaskanci na tazallul na kaskanci ne ga musulmi. Ku tambayi duk mai irin wannan magana, ku ce mai don Allah ya muku ishara inda an kawa musulmi kashin kaskanci ko da kwara biyu, manzo Allah ya hita batun abin. Kai musamman ku karanta abin da ya faru, menene sababin da ya sa manzon Allah ya kori Yahudawan Bani Qainuqa da cikin Madina? Shine wata mata kwara guda ta shiga kasuwa wurin sayayya, cikin shiga ta kamala, wani ba Yahude ya zo ya ɗarme hijabinta, ya ɗaure lullubinta ga wani abu, tana tashi ta yi tsiraici. Tsiraicin da ta yi, manzo Allah ce ba za mu bar kowane ba Yahude ba a cikin garin Madina sai mun kore su. Haka manzon Allah ya yi. Kuma don Allah, da wanda ya kwara da wanda ya ramawa azzalumi? Allah maɗaukaki ya ba mu ka'ida, yace fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi ta'addanci gare shi gwargwadon wanda ya muku ta'addanci. Me ya kawo wannan? Abin da ya kamata ku sani, an ba sahabban manzon Allah dama ne. Dama akwai watanni da an ka haramta ma musulmi yaƙi, sai kafirai sun ka kama amfani da wannan dama, tunda sun san musulmi ba sa yaƙi, sai sun ka amfani da wannan dama, sai a zo mi, sai a zo kawai a cimma musulmi a kashe, a yi kaza, a yi kaza. Sai Allah ya ba musulmi dama. Kuna fahimta? Allah ya ba mi? Allah ya ba musulmi dama cewa duk wanda ya tsallake muku iyaka, kuma ku tsallake mai iyaka. To kun ga na farko mi suna ne? Ta'addanci. Misa an ka samu naku ta'addanci? Wannan shi ake kira mushakala. Lafazi iri guda amma ma'ana bambam. Duk abin da nika son in kai mu shine mi ya kamata yanzu a yi ga abin da ya faru Filato. Don haka maganar hankuri, don Allah an taɓa yi ko ba a yi ba? In kun manci abin da ya faru Yalwan Shandam, musulmi an kawa kashin gilla, irin abin da gwamnati ta yi yanzu shi an ka yi. Sifeton 'yan sanda na wannan lokacin, shugaban 'yan sanda na wannan lokacin, abin da ya ba da umarni cewa za a ɗau mataki, za a yi kaza, tsakaninku da Allah an ɗau matakin? Gwamnati ta ce za a ɗau mataki, an ɗauka? In kun mance abin da ya faru Yalwan Shandam, hanyar da ta tashi da Abuja zuwa Jos, wannan hanyar an kashe soja, an kashe ɗan sanda, an kashe mai kuɗi, an kashe talaka, an kashe ɗan siyasa, an kashe talakawa. Wata ƙabila ta kawai da an diba cikin mota an ka gane ka kai musulmi na, sai a jawo ka a kashe. Babu abin da an kai. Kun san abin da ya faru da Kanal Alƙali, babban sojan Najeriya, kwanan baya sun kashe shi. Gwamnati ta yi irin wannan idon mururugiya kamar za a yi wani abu. Tsakaninku da Allah, har yanzu kun ji an hukunta waɗanda sun kashe shi? To in kare muku da ƙarau, babban malamin musulunci Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lahiya. Kun mance sallar idi ya tahi, sallar idi fa ya tahi da shi da al'ummar musulmi, ba su taɓa kowa ba, ba su ce ma kowa komi ba. Kahirran Filato sun ka hito sun kai musu yankan rago, an ka ɗauki mutane ana gasawa, an ka gwada ma duniya. Ina ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama? An yi wani abu? Saboda haka huɗu ba shaidanta, abin da an matakin da ya kamata a ɗauka shi na a yi ramuwar gayya. Addinin musulunci ya yarda da ramuwar gayya. Waɗanda nika magana da su, su sun sani kuma suna jin yaren. Duk wani munafikin Allah da zai cewa ta'addanci ta amsa shine a yi ramuwar gayya. A yi mi? A yi ramuwar gayya. Wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misluha. Allah ce sakamakon mummuna, mummuna kwatankwacinta.
Jama'a sun yi muna ta'addanci ko ba su yi muna ba? Don haka musulmin Filato da sauran musulmin arewacin Najeriya, kafiran Filato, arna ba su komi in ba kashin musulmi ba, su babu ruwansu, abinda ɗaya suka son su sani wani musulmi na su kashe shi. Don haka in ana son gwamnati ta ɗau mataki shine ku ɗau mataki ku rama. Ina yi muku rantsuwa da Allah, musulmi 20 da wani abu da an kawa kashin gilla, inda kiristoci na musulmi sun kawo wannan kashin, da yanzu Najeriya wani labari aka yi ba wannan ba, da har Italy sai magana ta hito. Amma abinda manyan muka ca sun yi alawadai, tsakaninku da Allah alawadai muka nema ga shugaban ƙasa, alawadai muka nema ga sarakunanmu. Ina gwamnonin arewa? Kuna tsammanin inda gwamnan Filato na an ka tare, an ka yanke, an ka buga duci, an ka fashe mai kai, da yanzu gwamnonin arewa ba su kira mitin na gaugawa ba? Amma har yanzu ba wani abu. Abinda aka cewa sifetun 'yan sandan Najeriya ya tura, ba abinda za a yi, kurama ku maimaita abinda an kai muku. Saboda haka malamai da annan suna cewa a yi zaman lahiya, addinin musulunci addini ne zaman lahiya, amma ya yadda da ramuwa. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ce in sun ka afka muku to kuma ku rama yadda sun kai muku. Allah ya bada zaɓi, in an yi hankuri yahi, amma in mutum ya zaɓi ramuwa ta yi ko ba ta yi ba? Saboda haka hankuri yana da wuri. Ɗaya daga cikin wani adibi yake ta iza qila hilmun faqul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun. Iza qila hilmun, in an ka ce ma haba akramaka Allah, ai musulmi hankuri an ka san su da shi, ba haka an ka san musulmi ba, faqul lil hilmi mawdi'un, ka ce kai akramaka Allah ka saurara, hankuri yana da wuri. Wa hilmul fata, hankurin mutum fi gairi maudi'ihi jahalun, hankurin mutum wurin da bai kamata shi hankuri ba wauta ne. Tsakaninku da Allah inda an ɗau mataki ga abin da ya faru baya, da haka na koma faruwa. To haka suke irin wannan, an ka samu wasu kaskantacci sun koma suna zagin su Malam Jafar, su Malam Awal Albani, saboda an yi ma musulmin mu ta'addanci. Kun san irin abin da an kai baya, an yi muna ta'addanci ba ɗaya ba ba biyu ba, sun kai hudubobi waɗanda ka nuna ko gwamnati ta ɗau mataki ko mutane babu da doka ta ƙasa da doka ta Allah, babu dokar da bata yarda da kariyar kai ba. Kariyar kai wajibi na, kuma duk malamin da ya ce muku in an yi ma ta'addanci haramun na karama, ku ce ya nuna inda Allah ya nuna haka, ya nuna inda manzon Allah ya nuna haka. Wani na iya cewa to ai hukuma, tsakaninku da Allah hukuma tana ɗaukan mataki? Tana ɗaukan mataki? Babu wani mataki da taka ɗauka. Ba muna cewa hukuma in ta ɗau mataki ba daidai ba, ita daidai ta ɗauka. To amma yanzu ta ki ɗauka, ta ki ɗauka, shikenan sai mu yi ta zama, gobe a jawo 20 a kashe, jibi a kawo 10 a kashe, gata a kawo kaza a kashe. Shikenan in ayi magana ai haka Allah ya kaddara, amma shi Allah da ya kaddara haka shi ya hukunta in ka halbe wani kai ma a halbe ka, don al'umma ta zauna lahiya. Saboda haka ya ku al'umma, abu mafi girma mutanen da Allah ya karɓi rayuwarsu mu yi ta musu addu'o'i, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljanna ita amma makomarsu. Waɗanda sun kai wannan ta'addanci Allah ya izo musu musiba. Duk wanda adda hannu cikin wannan ta'addanci Allah ya gaugauta halakar da shi, Allah ya izo mai musiba sama da ƙasa. Duk wanda adda ikon yayi wani abu ya ƙi, Allah ya girgiza muna shi ya mai sai tarihi. In muƙami gare Allah ka amshi muƙamin, yana da wata dama Allah ka amshi damar. Sai abin da ya shahi nan cikin gida. Shekaran jiya na yi magana akan matsalar tsaro, wasu yi ta tsegumi har an samu wasu munafukan Allah yan idon mikiya suna ishara ga Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. Wallahi sai dai kare ya mutu da haushin kura. Yanzu ku da ka bautar dimokuraɗiyya kun ka tsaya kun ka kare yancin ku, balle mu da ka bautar Allah da ya tsaya da san babu ginshiki. Me muke da'awa akai? Addini. Wallahi mun yadda mu mutu akan wannan addini. Wai munafukan Allah, ai akwai wani malami Sakkwato yana kaza yana magan don yanzu ku in kun yi maganganu sai ku hana malamin addini yin maganganu. Zaman da suke yi suna maganganu, maganganu me suke yi? Suna maganganu ne akan shugabanni, rashin kaza da ake yi, wai su adda inci, malamin addini bai da inci. Saboda haka wallahi ka kama kanka, kai da muke magana ka san kanka, wallahi ka kama kanka. Mu addini muke yi, to ka kama kanka mu kama kanmu. Yayi ta cin mutuncin izala, yayi ta cin mutuncin izala. To wannan karimci da agga izala, wallahi mu wannan karimci muna roƙon Allah ya kai imanin mu mu irin wannan karimci. Amma yanzu wallahi ka kama kanka, wannan wani na muka baka, in kuma ka haihu ka sake. Menene zagin da ya kama wa izala? Shine yayi ta wa izala kazahi, yana nan hu idon mikiyan, kun san kowa ne kan ko zan zo ya ambaci suna nai. Sai yana cewa ai izala gwamnatin da ta wuce baya sun ci kuɗi sun yi kaza, gwamnatin da ta wuce baya sun yi ta ɗumumuwa, amma yanzu sun yi shiru. Munafikin Allah, sunna ta haka wada da ita, kuma wallahi sunna ta hi ƙarhinka.